Allah. Ita wannan sura Suratul Hadid ake ce mata. Kuma malamai wasu na cewa makkiya ce, wasu na cewa madaniya ce. Aka ce makkiya ce, kafin hijira kenan. Aka ce madaniya ce, bayan hijira kenan. To kuma kowanne zai iya samun dalili saboda ta yi kama da makkiyar, ta kuma yi kama da madaniya. A cikin hadisi an nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta al-musabbihat, wato al-musabbihat surorin da suke farawa da tasbihi. Kamar wannan ai ta ce sabbaha ko? Akwai wata sabbaha din, akwai wata sabbaha din, su uku ne. Da sigar madi, fi'il madi, fi'il madi ko sabbaha yayi tasbihi. Akwai kuma da suka zo da sigar mudari, yusabbihu lillah, su kuma su biyu ne. Akwai mai sigar amri, sabbih, sabbih isma rabbikal a'la. Akwai wanda ba ta zo da fi'ili ba, sai ta zo da masdari, subhanallazi asra bi abdihi. Duk kowanne Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da shi saboda ya nuna wato bayansa, halittarsa su ne masa tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Ba wani abu face yana tasbihi ga Allah. Aka ce kuma a cikin waɗannan almusabbihat, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta su kafin ya kwanta. Wayannan musabbihat yakan karanta su. Zaka ji wasu surori wanda yana karanta su wajen kwanciyarsa ko kuma kafin ya kwanta. To su ma waɗannan suna daga ciki. Ko dai ya zama ba kullum ba, wani lokacin ya karanta waɗannan, wani lokacin ya karanta waɗannan. Kaga an faɗi tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk, an faɗi suratul sajada, waɗannan ma an faɗe su da kuma ma wasu ɗin. A cikinsu ne aka ce akwai aya a cikinsu guda ɗaya wadda afdalu min alfi aya, ta fi aya 1000 a cikin wannan surar da muka shigo. Akwai aya ɗaya wadda ta fi aya 1000. Aya ɗaya ce amma ta fi aya 1000. Ita ce wadda a gashi za mu karanta nan gaba kaɗan. Wal awwal wal akhir zuwa ƙarshe. Kuna fahimta ko? Yace sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Duk abin da yake cikin sammai da ƙasai sun yi tasbihi ga Allah. Kaga sammai, mala'iku nan ba wanda ya san adadin sai Allah. Babu inda zaka iya sa in yatsa huɗu a sama face akwai mala'ika gurin. Ya sa goshinsa yana sujada ga Allah. Wasu su ne a tsaye, wasu su ne a ruku'u, wasu ne a sujada. A cikin take a dankare. To nan ma a duniya wanda muke gani muna gani, amma akwai halittun da ba a ganin su da ido. Suna nan su ma suna ta tasbihi ga Allah. Kai hatta ƙwayoyin cuta ɗin nan ai halittu ne, kowace tasbihi take ga Allah. Duk abin nan da ake ganin ba sa motsi, to shi Allah ya san su ne masa tasbihi. Kamar dai gashi an faɗa mana cewa bishiya a cikin hadisi ta yi sujada tana roƙon Allah ya karɓa mata ma sujadarta. To haka dukkanin halitta kowanne yana sujada ga Allah kuma yana tasbihi ga Allah. Ma fi samawati wal ard. Allah shine isasshe, shine tsarkakakken sarki. Kuma tasbihi ɗin nan tsarkake shi ga barin duk wata sifa wadda bata kamace shi ba. To don haka Allah yana son tasbihi. A jiya ma ayar da surar da muka fito ta umarci mu da tasbihi. Fasabbih bismi rabbikal azim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ij'aluha fi ruku'ikum. Ku sanya ta a ruku'inku. Shine ake subhana rabbiyal azim. Kana dukawa kai ruku, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sai kuma aka saukar da sabbih isma rabbikal a'la. Sai ce ij'aluha fi sujudikum. Ku sanya ta a sujudarku. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. To abin da Allah yake so gabawa kenan, kuma aikin mala'iku kenan. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Aikin su kenan. Allah ya sanya mu daga cikin masu yawan tasbihi. Dan kaɗan za ka yi sai Allah ya ɗaga darajar. Kalimatan habibatan ila Rahman, Khafifatan fil mizan, habibatan ila Rahman, thaqilatan, khafifatan ala lisan ko akan harshe khafifatan, sannan thaqilatan fil mizan, suna da sauƙi akan harshe, suna da nauyi a mizani, kuma Allah yana son su. Sune subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Da su Bukhari ya cika Sahihul Bukhari. Ai shine hadisi na ƙarshe a Sahihul Bukhari, kamar yadda innamal a'malu shine hadisi na farko a Sahihul Bukhari, to shi kuma wannan shine hadisi na ƙarshe a Sahihul Bukhari, saboda neman albarkar tasbihi. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayin sarki, al-hakim kuma shine mai hikima, hikima a cikin halittarsa, hikima a cikin shari'arsa. Duk abin da ya shar'anta to akwai hikima a ciki, sawa'un ko mun gane ko mun gane. Duk abin da ya halitta, komai ƙanƙantarsa komai girmansa, akwai hikima a cikin halittarsa. Haka Allah hakimu ne. Lahu mulku samawati, mulkin sammai nasa ne, wal ardi na ƙasai, shi kadai. Saboda me? Shi yi abinsa, ba wanda ita ya shi, ba wanda yi masa koda sannu sanda yake abinsa. Shi yi abinsa ba shawarar wani, kuma ba gani an yi ba ya kwaikwaya ba, kuma wani bai ba kafinsa, shi kadai yi abinsa. Don haka mulkin sammai da ƙasai nasa ne. Yuhyi wa yumit, to ga ma karewa, yana rayawa yana kuma matarwa. Ai kaga wannan basaraken na zamanin Annabi Ibrahim da yake gaɓo ne. Annabi Ibrahim ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumit. Qala me? Sai shi ma ya ce wai ana uhyi wa umit. Sai ce to da yake wannan wawa ne, bari mu kullo masa ta inda bai sani ba. Sai ce fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafara. Haka ne ko? Allah shi kadai ne mai rayawa, shi kadai ne mai matarwa. Duk mai rai Allah ne yake raya shi, shine yake riƙe da wannan ran, yana sakin ka shikenan. A shine za ka yanzu a ce yanzu nan fa muka rabu da shi, ya zara abinsa. Yanzu nan kana da yanzu nan sai cire, ya gama. To kuma mutuwar tasa ce, rayuwar tasa ce. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To da ka dinga ganin mutuwa kana ganin rayuwa, saboda ka tsaya ka kyautata aikinka, ka tsaya ka aiki mai kyau. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi kuma mai iko ne akan kowane abu, kowane abu, komai Allah yana da iko a kansa. Ba kuma wanda yake da wannan sifar sai shi ɗaya. Kowa bai iya ba, amma Allah shi ne kaɗai ya iya, shi ne kaɗai yake da iko. Shi ne wa taqdiru wala aqdiru, kai kake da iko, ni ko ba ni da iko. Komai Allah yana da iko a kansa. Huwal awwal, Allah shi ne farko, amma ba da farko ba, ba shi da farko, amma shi ne na farko. Ma'ana ba kowa kafinsa, shi ne dai, shi ne kafin kowa ina shi, amma ba shi da farko. Saboda me? Ba shi da mai yinsa, ba wani ne ya yi shi ba, shi ma kuma ba shi ya yi kansa ba. Tabaraka bai kansa, ba wanda ya yi shi, akwai shi a tun fil azal a can, ba shi ya yi kansa ba, kuma ba wanda ya yi shi ba, ba shi da farko. To tun da ko ba shi da farko, to ba shi da ƙarshe. Saboda komai ya farko yana da ƙarshe, wanda ba shi ke faɗa. In dai yana da farko to yana da ƙarshe. To shi Allah ba shi da farko, ballantana ya yi ƙarshe. Huwal awwal, shine na farko ba da farko ba, bila bidaya kenan. Al awwalu bila bidaya shine kuma al akhir, shine na ƙarshe. Kowa ya mutu har mala'ikan mutuwa sai shi, kaga shine akhir bila nihaya, amma fa shi ba shi da ƙarshe. Wazahir kuma shine mabayyani, saboda a komai ya fito, a komai, a kowane abu. Fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid, ala annahu alwahid. Kowane abu Aya ta Allah take nuna cewa wannan Allah ne ya shi. Allah maɗayanci ne, shi kaɗai ne mai iko akan wannan. A komai akwai sanin Allah. Da ka san abin ba shi kansa ba. To wanda koyi wannan shi ne mai iko. Musamman ma kai. Da za ka san da ba kai. Ana lam akun summa kuntu. Haka ne ko? Ana lam akun summa kuntu. Wa kullu man lam yakun summa kana falahu mujidun awjadahu. Duk wanda da ba shi kuma gashi, to da wanda ya yi shi. Duk wanda da ba shi kuma yanzu gashi, to akwai wanda ya yi shi. Shine Allah. Kuma shine al-batin, shine ɓoyayye. Saboda ba a iya riskarsa. Ba za a ce ba a ganinsa ba. A'a, ba ce aka yi ba a iya riskarsa. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Ba a iya riskarsa da ɗosanai da sensory organs. Wa'annan abubuwan da kake gani ko kake ji, to ba za ka iya riskarsa da su ba. Sai sanda ya baka ikon ka gan shi, in ganinsa ne, in kuma jinsa ne. Ai kaga Annabi Musa, ai ya ga Allah. Ai ya ji zancen Allah ko? Kuma ya nemi gani. Ba a ce ba a gani ba, ta yi kwata-kwata ba za a gani ba, ta yi ba za ka iya gani na ba. Lan tarani walakin inzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In dai har dutse ya iya jura gani na, to za ka iya. To sai aka nuna wa dutse, kaga dutse ya gani, da ya gani sai ya kasa daurewa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu min wa kharra Musa sayqa. Sai Musa ya faɗi magashiya a sume. Ba zatin ya gani ba, ba hasken Allah, a'a, shi dutsen aka nuna ba, sai ya kasa dore. To kaga kai ma ga dutse ya kasa taura, ya fi ka tauri da ƙwari, kai kuma za ka iya jure? To amma a yayin da aka bashi imkaniyar duba sai ya gani, tunda an ba Annabi Muhammad ya je ya yi kallon ya gama. Mun dai da an faɗa cikin Suratul Najm ko? Ra'aitu rabbi azza wa jalla, ya ce ya ga Ubangiji. Huwal awwal. Wannan aya ce ake cewa ta fi aya 1000. Shi sa ai kaga a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito cewa idan zai kwanta bacci ina karantawa cikin addu'o'insa na kwanciya bacci: Allahumma rabbas samawati sab'i. Haka ne ko? Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay'in, munzila taurati wal injili wal furqan, faliq al habbi wan nawa, la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyati. Sai ce kuma: Allahumma anta al-awwalu laysa qablaka shay, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, iqdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. Bayan wannan kira sai Allah ka biya mana bashi kuma ka wadatar da mu gabaran talauci. Kullum yana karanta an zai kwanta. Kuna yi kuma ko? Ba dai kuna yi, za ku dai yi. Da yake yanzu muna koyarwa a cikin Hisnul Muslim kullum da asuba muna yi su. Za mu zo kansu kuma zan sa su haddace shi, kowa sai ya haddace. Muna sa da safe suna haddacewa, har ƙananan yara ɗan shekara 5, 3 suna haddacewa. Kowa kuma ya karanta a ji. Haka ne ko? Ku ne nan ba mu fara ba, amma nan gaba inda hali sai a fara, amma dai da asuba muna yi. Duk wa'annan su ne za su baka kariyar da ba za ka iya ba kanka ba, kuma ba wanda zai iya baka su. Saboda shi bawa mai rauni ne, bai san kansa ba. Innahu kana zaluman jahula. An haɗo tsakaninsa da shaiɗan, gaba ce balahira. Kun san gaba balahira ko? Sai lahira za a daina ta. Ta duniya dai ba za a daina ba. Maƙiyi ne. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu.
Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu kama zikirullahi, mu tai, shine maganin shaiɗan. Misalin da aka bayar a cikin hadisi, kamar mutum ne abokan gaba sun biyo shi, an rarako shi, za su kama shi su yanka. Gudu ido gudu, sai ga ƙofar gari a buɗe, garin a kewaye yake da ganuwa. Sai i buk ifada i jawo ƙofar nan aka rufe, sai suka yi tiris. To haka ne, in kana zikirullahi, kana yin irin wayannan abubuwan da ake samu a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran azkar, to ka fi ƙarfinsa, ba zai iya tasiri ya sarrafa ka ba. Amma idan baka yi, inda ka san kabewa haka kake, shi shaidan ma ba zai ma damu da kai ba. Ko kula ka yayi, bayan ya san kai ɗan gidansa ne, ɗan cikin ɗaki ne ma. Tuni ba ta kai ake ba. Ai ya fi tafiya gurin wanda za a je a yi ta kokawa. Amma wanda ya san tubus tubus gyaɗa ne, ba ka zikirin layi, an gama da kai. Wayannan su ne za ka dage da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin su kullum. Ku haddace ku dinga, yana nan a Hisnul Muslim. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah kowane abu yana sane da shi. Allahu akbar. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Allah shine ya halicci sammai da ƙasai. Kaga yana ta koya mana ilimi ko? Yana sanar da mu me? Yana sanar da mu tauhidinsa. Mu san shi, mu san Allah, mu san wanda ya mu, mu so shi, mu san shi. Shine hikimar da ta sa ya mu fa. Mu san shi, mu so shi, mu bi shi. In ba dan haka ba, me za mu zo duniya mu yi? Me ka zo yi duniya? Ka zo ka san Allah. Ba zuwa kai ka zo ka ci daɗi ko ka ci abinci ka koma ba. In haka ne, da kai da jaki ba ku da bambanci, da kai da doki ba ku da bambanci, da kai da saniya ba ku da bambanci. Kaza ita inda daddare ma ba ta bacci, in dai ta ga haske sai ta ci abinci. In dai dan cin abinci ne, to kaza ma ta fi ka ci. Amma ka san Allah. Hakikan jalla ya yi mu dan mu san shi, mu bi shi, mu tsorace shi saboda Allah. Idan mun bi shi, mun yi tagomashin mu. Idan ba mu bi shi, mun tafi ga Allah. Haka ne ko? Ka san Allah. To ta yaya ka san Allah? Ta Ƙur'ani. Ka san shi ta littafinsa, shi ya saukar wa Annabi Muhammad. Yake koya masa, ni ne mai kaza, ni ne mai kaza, ni ne mai, ga yanda nake, ga yanda nake. Ku bayi ku san ni. Huwal awwal, shine ya ce, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Ka san akwai sammai da ƙasai, to wa isu? Allah. Kuma bai ɗau lokaci ba yin su, fi sittati ayyami, a kwana 6 ya gama su. Ina da ikon yi su a cikin kiftawa, amma ya haka saboda bayansa su koyi tafi da al'amari a sannu. Kar kai gaggawa. Ka san mutum shi da garaje, yana da garaje, to ka dinga tafiya a hankali a hankali. Amma ba da haka ba, a kun sai ya gama yin su. Amma sai ya bari, sai yana yi, yana yi, sai yi su a cikin kwana 6. Alladhi khalaqa samawati wal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma istawa ila as-sama'i wa qala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan qalata atayna faqadahunna sab'a samawati fi yawm wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza dhalika taqdirul aziz. To kaji kwana shirin ya yi bayanin sa a cikin Fussilat, yanda abin ya kasance a kwana 6. Yau mai ga yanda yi su kwana 2, waɗannan kuma kwana 2, waɗannan kwana 2, ya gama a kwana 6. Shine Bayahudi da yake bashi da kunya, sai ce wai da yake an ce an gama a Juma'a, sai ce to kuma sai ya huta ran Asabar. To Allah ai ba gajiya yi ba. Shi sa ya ce wa ma masana min lughub. Wa laqad khalaqna samawati wal arda fi sittati ayyamin. Ko? Wa ma masana min lughub. Wa ma wace wa laqad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Wa ma masana min lughub. Gajiya ba ta shafe mu ba, inji Allah.
Ba gajiya yayi ba, bai huta ba. Shi Allah ba ruwansa da hutu, baya bacci, baya gingidi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Da Allah zai gingidi, to da halitta ta tarwatse tun yaushe, tintini. Qul man yaklaukum bil layli wan nahari min ar-rahman. Kuna can daki gida kun kulle kofi kuna bacci, shi kuwa baya bacci, yana ta gadin ku. Allahu akbar. To sai ya ce mi thumma stawa alal arshi, sannan yi istiwa'i akan al'arshi. Shi arshi wani halitta ne na Allah, ya fi dukkanin halittun nan girma na zahiri, ya fi sammai, ya fi ƙasai. Saboda sammai da ƙasai in an jefa su a cikin kursi, za ka kamar ka jefa zobe a cikin hamada. Shi ko kursi inda aka ɗauke shi aka sa shi a cikin al'arshi, kamar an ɗau zobe an sa a hamada. Ga duk samman nan Allah ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah ta yalwaci sammai da ta fi ƙarfin sammai da ƙasai, ɓata suke a cikinta. To shi ko kursi in aka sa shi a arshi ɓata yake. Al'arshi ne Allah ya yi istiwa'i. Istiwa'in nan ba wanda ya san yadda yake, an dai san akwai shi, amma kaka yake sai shi ya sani. Bisa ce istiwa'an yaliqu bihi, wanda ya dace da shi kawai ka kuɓuta. Ya alamu ma yaliju fil ard, Allah ya san abin da yake shiga cikin ƙasa. In an yi ruwa ina yake tafiya? Ana shigewa ƙasa. Allah yana haɗa kowane ɗarso na ruwan sama in ya sauka, ɗarso ɗarso da yake sauka, Allah yana ganin inda yake shigewa. Ya san ɗarso nawa ne ya sauka, kuma guda nawa ne ya shiga cikin ƙasa, guda nawa ne ya je tare a wani guri, guda nawa ne mutane suka tara suka yi amfani da shi. Ya sani abin da yake shiga cikin ƙasa kenan, da mutanen da ake buɗe ƙasa ake binnewa, da ƙwaya da ake buɗe ƙasa ake sawa ta shuka, duk abin da yake shiga cikin ƙasa ne. Wa ma yanzilu min haka ne ko? Wa ma yakhruju min hada, abin da ke fitowa daga ƙasa. Ai ita ma akwai abin da ke fitowa. In an yi shukar ba tana bullowa ba? To kun san adadin ƙwayar shukar da aka yi yau? Kun san ta jiya? Kun san ta shekarun jiya? To adadin ƙwayar da aka shuka tun daga Adamu zuwa yau, Allah ya san su. Har zuwa a busa ƙaho ya san ko nawa ne, kuma yana kallon kowace, kuma shi ne ma yake fito da ita. Da fitowar ya sani. Dan wai ka san Allah ba wasa ba. Wa ma yanzilu minas sama, da abin da yake sakkowa daga sama na ruwa, da kuma irin mala'iku da suke sakkowa. Wa ma ya arju fiha, da abin da yake hawa saman, irin al'amal, aiki idan an yi, wal amalu salihu ilayhi yas'alu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu. Ko abin da yake hawa sama, mala'iku suna hawa, ayyuka na gari suna hawa, duk Allah yana kallon kowane abu, yana ganin sa, ya san shi, kuma shine ma mahalicinsa, kuma shine ma mai tafi da shi, shine mai sarrafa shi. Huwa ma'akum, Allah ya ce duk wannan aikin ina fa tare da ku. Aina ma kuntum, a inda duk kuke, ko ina ka tafi, ba za ka ɓuyar Allah ba, ba za ka tsere wa Allah ba, ba za ka fake wa Allah ba, yana tare da kai a nan. Ma'iyyar ba a iya saninta, shi ya santa. To ina za ka je? In ka gudu gunsa ka tafi. Shi kaɗai ne mai wannan. In ka gudu da gare shi, to gunsa ka tafi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a'udhu bika minka, ina neman tsarin ka daga gare ka, na taho fakewa a gunka, daga gurinka na taho, ko na fake a gurinka. Saboda shi ne abin fakewa. La malja'a wa la manja minhu illa ilayhi. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah yana ganin abin da kuke, komai kuke gani. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Lahu mulku samawati wal ard. Kaga sai kuma maimaita, dama ya faɗe shi a baya, sai kuma maimaita saboda a ɗauki abin da muhimmanci. Mulki na Allah ne, ba na bawa ba. In kana mulki kowa ya kai, ana nan wutar za a ganin ka an ɗauko ka a makara.
Sarkin gari kaza ne, ba ce shugaban ƙasar gari kaza ne, ko gwamnan gari ya mutu, to shi waye dai ba zai mutu ba. Ɗin yaushe je a turbiɗe shi a ƙarƙashin ƙasa, in aka kwana biyu ma an manta da shi, ciki da ma 'ya'yansa ne suka ba shi guba ya ci ya mutu. Ana yi. Amma mulki tabbatacce na Allah ne, shi ne mai mulki. Duk mai mulki in ba na Allah ba ne to surutu ne, aro ne, ƙarewa zai yi. Kuma shi ma ya san ƙarya yake, cikinsa na juyawa ban ɗaki zai shiga. Ko ba haka ba? Sai ce wa ila Allah turja'ul umur, dukkanin al'amari suna komawa zuwa Allah. Yulijul laila fil nahar, ina shigar da dare cikin rana, wa yulijul nahara fil layl, ina shigar da rana cikin dare. Shine za ga wani lokacin dare ya fi yawa, wani lokacin wuni ya fi yawa. Kaga yanzu an shiga magariba tun 6 da kaman 18 ko 19, jiya dai 18 ne. To za a yi a salatu 5:35 ko da 6. In ka auna sai ka ga dare ya fi yawa, wuni ya fi ƙaranta. To ya shigar da dare cikin rana kenan. To ana nan kuma sai wuni ya fi yawa, za ga magariba ta koma wajen 7. To ya shigar da wuni cikin dare. Wannan aikin shi kaɗai ne, inda wani ya isa to sai ce yau ba haka za a yi ba. Huwa alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da ke cikin kiraza. To alhamdulillah. Ka fifita Allah da manzon Allah akan kowa. Shi yasa ko jihadi fi sabilillah, jihadi fi sabilillah. Idan lokacin sallah yayi, ka duba dai jihadi fi sabilillah. Ga kafirai suna kallon ku suna za su mutu, sai aka ce sallah ba za a ce sai an jima ba, a sannan za a yi ta. A raba mutanen biyu, wayannan su yi gadi, wayannan su yi sallah. Ce idan ma ta yi tsamari a yi sallar haka, ana gudu, ana suka, ana sara, ana sallah. Saboda haka Allah ba a wasa da haka. Mutum ya san abin da ya kashi duniya. Shi kuma Allah zama da shi yana da wuya. In ka same shi ya yadda ka shigo, to ba shigowar da zama da shi ya fi komai wuya. Za ka iya tahowa ka taho buɗe ma ka shigo, to in ka zo zama a ciki ya fi ɗan ƙanƙanin abu za ka fatali da kai. Ai ba gurin wasa ba ne. To Allah ka ba mu sa'a. To Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi. Kun ji fa wannan a lokacin da ake saukar da wannan aya ana magana ne da sahabbai, wanda manya-manyan sahabbai, muhajiruna da ansar. Aka ce ku yi imani. Ba su da imanin ne? Amma sai aka ce ku yi imani. To shi ma'anarsa dawimu alal iman, dawwama akan imani. Ba wai tun da kun yi shi kenan ba, a'a, ku zauna daram akan imani, kar ku gizo. Wa rasulihi, da imani da Allah da kuma manzansa. Sannan wa anfiqu, ku yi infaki, ma'ana ku fito da dukiyarku ku bayar, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, daga irin abin da Allah ya sanya ku masu halifanci a cikinsa. Saboda dukiya da ba a hannunka take ba, hannun wani take, yanzu tana hannunka, nan gaba kuma za ta koma hannun wani. Istikhlaf ne. Yanzu da wani ne, yanzu kai an maye ka a kai, kuma kai ma za ka bar wani ya hau. Ba kayanka ba ne.
Kaman ajiya ne. Tunda dai ba naka ba ne, to wanda ya ba da ajiya ce ka fitar ka yi ciyarwa, ka yi infaki daga abin da ya sa ka ajiya. Ja'alakum mustakhlifina fihi. Ya ba ku ajiya ne, zai karɓe. Kun fahimta ko? Idan kai sakaci ba kai abin da yake so ba, hatta kuma ya karɓe, ka yi asara, ka yi ɓatan bakatanta. Saboda haka mutum ya fitar da dukiyarsa ya yi aiki don Allah. Wannan sahabbai sun ci rabo a wannan ɓangare. Su ne na farko. Musamman kuma sayyidinsu shi ne Abubakar As-Siddiq. Shi da yana da hali, mai dukiya ne, amma kafin ya koma ga Allah duk abin da yake da shi ya ba da shi saboda Allah. Duk abin da yake. Jeshul usrati da ya zo, duk jarinsa kaf ya ɗebo ya kawo gaban manzon Allah. Me ka bar wa iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzon Allah. Wannan dai da aka faɗa a wannan aya, aminu billahi wa rasulihi, shi ya yi imani da Allah da manzon Allah. Irinsu kuma sun biyo shi ko wanda suka yi irin wannan aikin, amma ba kamar sa dai. Abu Dahdah, wani daga cikin sahabbai, shi ma haka ya ce, ya Rasulallah, ina da wata gona ta dabino, gindin dabino 600 ne a ciki. Dabino, dabino 600. Ya ce, ya Rasulallah, na ba da ita ga Allah. Gona fa ta dabino, dabino kuma guda 600 ne a ciki, ba 100 ba, 600. Ka gani mu a nan ba za ka taɓa ganin mai irin wannan, sai dai ka je can ɓangaren su. Ce ya ba da ita ga Allah. A lokacin ma matarsa tana cikin gonar da 'yan yaranta. Ita fa je ya tsaya bakin gonar, ya ƙwalla mata kira. Wance! Ta amsa, ya ce, fito, gonar yanzu ta Allah da manzon Allah ce. Ta ce wannan ciniki ya yi riba. In ji matar fa. Ta ce wannan ciniki ya yi riba. Ranar ba su kwana a cikin gonar ba. Suna neman sa ne a can. Akwai irinsu irinsu. Abu Talhat al-Ansari shi ma haka yi. Gonarsa kusa da masallacin manzon Allah cikin sallar su. Bairuha ya kusanta akan dukkanin gona. Yana daga cikin masu kuɗi a Madina. Shi ma ya zo ce, ya Rasulullah, ga ta nan, na ba wa Allah da manzon Allah. Ba sa san komai sai Allah. Ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. An bar mu a baya. Son kuɗi ya mana yawa. Da tsoron talauci. Imani da Allah ya san kai, ka san Allah yana nan. Shi ya baka kuma zai kuma baka. Kuma menene ma dukiyar su a gurin su kwata-kwata ba ta da kima. Su sun fi santa a can. Allah ce ma indakum yanfadu. Amma inda Allahi fa baqi. Abin da ake ƙarewa zai. To mutum nawa ka sani mai kuɗi kuma yanzu baya da kuɗi? Ko wanda da shagunansa da yawa baya da ko ɗaya, bashi ma ya mai yawa, bashi ma da lafiya. Haka ne ko? Yawa, suna da yawa. Wani kuma sai ka ji an ce yau shine namba kaza a kuɗin duniya ko a kuɗi ƙasa. Ana kwana biyu sai ka ga ya sauko kuma an mai da wani. Shi ɗan yana ta wasa da hankalinsu, sun ƙi tsaya su yi wa Allah aiki da abin da ya ba su. Kuje za ka wani ana cewa kai ka fi kowa kuɗi, kuɗo da kuɗin ka ba wa talaka su ci. Ga marasa lafiya nan, ga zawul hajati nan, maza da mata, ga yara nan matasa maza da mata ba su yi aure ba, ba su da yadda za su yi aure. Wani ba shi da gurin da zai kwanta, wani ba abin da zai ci. Wallahi kullum ne sai wani ya zo ya ce ba abin da zai ci da shi da iyalansa. Ko yau Wani ya zo min nan ya ce ba shi da abin da zai ci. Ya ce wallahi matarsa ma ta tafi gida. Wallahi yau ɗin kowanne ya zo min shekaran jiya na yake, wallahi ya ce ‘ya'yansa takalmi silifas da za su sa, wallahi baya da yadda zai siya musu takalmi silifas. Ya ce kuma sun fi shekara ba su je islamiyya ba saboda ba shi da kuɗin biya. Abin ma da za a ci ake yi, ba ta zancen kuɗin biyan islamiyya ba. Wallahi kusan kullum sai wani ya zo nan wurina ya ce ga irin abin da yake tafe da shi, ko mutum ɗaya ko mutum biyu ko sama da haka. Suna can kuma ana gasar wannan shi ya fi wannan kuɗi, wannan shi ya fi wannan kuɗi. Yanzu mutum yana mallakar biliyan, biliyan, biliyoyi, wani ma ya kai tiriliyan. Gagarinsu ba, mutane suna kwana ba su ci abinci ba. Kuma ga abin da Allah yake cewa, ku fitar ku ciyar daga abin da Allah ya sa ku istikhlaf, mustakhlifina fa yasa ku. Ba naka ba ne, nasa ne ka fitar. Yau ana cewa ka mutu an gama. A zauna kana wahala. Wahala banza. Wallahi wahala banza ce. Wallahi mutane suna cikin talauci, musamman a Najeriya. Kuma wai Kano ma an kaji ana cewa da dama dama akan wasu guraren, akan wasu guraren nan arewacin Najeriya. Na can ana fama da talauci. Wallazina amanu minkum wa anfaqu, wanda suka yi imani a cikinku daga gare ku, kuma suka yi infaki, suka fitar da dukiyarsu suka bayar saboda Allah, lahum ajrun kabirun, suna da lada babba, ji Allah. Ba a banza ka bayar ba. Usman ɗan Affan da ya zo ya kawo, ya kawo, ya kawo. Kai sai ta kai manzon Allah ce, ya duk abin da Usman ya yi daga yau Allah ba zai rubuta masa alhaki ba. Ko zai yi alhakin ba za a rubuta ba. Ya yi abin da an yanta shi. Kuma bai daina ba. A zamanin khalifancin ba ya yi oda abinci ba a kan raƙuma. Lokacin ana buƙatar abincin ma aka zo za a siya, ‘yan kasuwa suka za su sara a hannunsa su sayar. Ya ce to ai an siya. Suka taya, ya ce an ba an siya ko sama da haka. Har suka kai inda sun gama wuri da za su iya siya. Ya ce to an biya ni sama da haka. Suka ce ai mun san ‘yan kasuwar na garin nan waye. Ya ce to Allah ne. Allah ya bani sama da haka. Ya ce duk abin da suke, ya ce da kayan abincin, da raƙuman, da abin da yake raƙuman suke ɗauke da shi, duk ya bada saboda Allah. Yanzu ba gashi muna faɗa ba, kuma yana can aljanna. Eh? To, lahum ajrun kabir, lada babba. Wa ma lakum la tu'minuna billah. Ku me ke gare ku kuwa ba kwa ba da imani, ba kwa imani da Allah? Ba za ku saki ranku da Allah ba, ku yadda ku yi imani da shi. War rasulu yad'ukum, ga kuma manzon Allah yana kiran ku, litu'minu bi rabbikum, dan ku yi imani da ubangijinku. Wa qad akhadha mithaqakum, daman can kuma ubangiji ya riƙe alƙawarinku tun kuna bayan babanku Adam, Adamu zarri. In kuntum mu'minina, in har kun kasance ku mu'mina ne, ku yi imani da Allah, ku yarda da Allah. Wallazi yunazzilu ala abdihi, Allah shine sarkin da yake saukarwa ga bawansa, babban bawansa, Annabi Muhammad. Kaji sunan da ya fi so, ina so a ce masa Abdullahi. Ala abdihi ayatin, saukar masa ayoyi bayyinatin wanda suke bayanin komai. Alƙur'ani kenan. Wannan baiwa ce wanda ba irinta, saukar da Ƙur'ani ga Annabi Muhammad. Saboda shi Alƙur'ani shine mu'jizarsa mafi girma. Haka duk wanda Allah ya ba Alƙur'ani ya gama masa kyauta. Li yukhrijakum, dan ya fitar da ku min zulumati, daga cikin dufai, saboda ana cikin duhu na jahilci da kafirci, ila nuri, zuwa haske na imani. Ka duba da yanayin da wani sahabbai suke, sahabban nan Allah ya musu baiwa.
Suka dinga rige wajen shiga aljanna. Wannan ya kawo, wannan ya kawo. Sai na Umar ai cayi shi ma sai ya riga, sai ya fi sai na Abubakar kawo, sai ya raba jarin sai ya kawo rabi. Aka ce me ka baro iyalinka? Ce ai na da akwai rabin, akwai kamar wannan. Sai can ga Abubakar ya zo da nasa gaba ɗaya. Ya ce ba zan ƙara gasa da kai ba, ka fi ƙarfi na. Ai ba wanda zai iya. Jarinsa kaf da kuwa kawo, kaf abin da yake da shi. Likkafani ma yadda aka wanke da shimfiɗarsa da shi aka haɗa aka masa likkafani da rasuwarsa. Sai da aka wanke wanda yake kai, aka haɗa da wasu guda biyu, aka saka zama uku, sannan aka yi masa likkafani da shi. Amma da mai kuɗi ne, yana oda shi ma na abinci. Za ka mu yi gwargwadon ikon wajen taimakawa wanda ba shi da shi. Taimaka ga marayu nan. Munan muna da sauƙi, muna da raunin wajen ɗaukar nauyin marayu. Yanzu muna hira da wani yake gaya min wasu guraren, amma Najeriya da za ga mutum ɗaya ya ɗauki marayu 100, 200, 300, ɗauki komai nasu. Akwai wanda zai ɗauki 1000 ma, komai nasu, da cinsu da shansu da makarantarsu har su gama. Ya buɗe wani kamfani, direban duk kamfanin wannan marayun ake ciyarwa. Su a can kudu suna yi, wasu ma ba musulmi ba ne. Mutum sai a cikin unguwarsu ko a garinsu ko a ƙauyensu ya ɗauki kamar mutum 100 ko 150, sai ya ɗauki nauyinsu. Mu wannan ana yi? Babu. Sai dai sa irin motar da zai saya daman gilas ɗin sai ya sa baƙi-baƙin nan. Ba za ma ku gano shi ba, shi amma yana ganin ku. Shi yana kallon ku. Da ma kar ka gaishe shi bai amsa ba ka ji haushi. In baka isa ka ya amsa ba, ba zai amsa ba. In baka isa ya ma magana ba, ka isa ya maka magana. Wani aikin banza ne. Da ma ka fitar ka ciyar. Na'am. Wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Shi Allah ina son ku ne, mai rahama ne, mai tsananin rahama ne gare ku. Gare ku shi yasa ya muku haka. Ya aiko muku wannan babban bawa nasa, kuma ke saukar masa da Alƙur'ani ya zo ya karanta muku shi saboda ku fita daga cikin duhu ku koma cikin haske. Soyayya ce. Ai soyayya ce. Wanda bai so shi ba, ba zai ba shi ba. Ba wanda Allah yake ba wa imani sai wanda yake so. Allah mun gode maka. Wa ma lakum alla tunfiqu, me ke gare ku ba za ku yi infaki ku ciyar ba fi sabilillahi saboda ɗaukaka addinin Allah. Walillahi mirathus samawati wal ard. Shi fa Allah gadan sammai da ƙasai nasa ne. Dukiyar daman tasa ce, yasa a hannunku ku na yanzu, to fa za ku mutu shi kuma ya gada. Kai baka tsaya kai abin kirki da ita ba, in ka mutu ba taka bace. Duk ran da aka zara ranka, dukiyar ko nawa ce ba taka bace. Kuma wallahi musamman ma irin yanzu, ba lalle ne ƴaƴanka ma su mallaki dukiyar da ka bari ba, musamman wanda suke kai ta ƙasashen waje. Kuma sun kai ta ma ba za su yi maka masallaci ba, ba za su yi maka sadaka ba. Da yawa suna nan ba su yi wa iyayensu ba. Na gaya muku labarin wani kwanan da aka bayar. Ai kwanan da na faɗa, kwanakin baya na faɗa. Ubansa ne ake bin sa bashi. Ubansu, ‘ya'yan ana rabon gado. An gaya alƙalin ga abin da ake bin sa, miliyan 100 ake bin sa. Kowanne kuma yana da miliyan tafi 200 somin taɓi. Sai aka ce to ga abin da ake bin ubansu. Ina shaida? Suka ce ba shi. Ce in ba su bayar ba ku ƙyale shi har ya ban a can. Sai ƙaramin su ce, duk suka ce a'a ba za su bayar. Sai ƙaramin ciki ce shi a ɗauka a nasa bayar. Ya biya wa uban nasa.
Kaɗai ne iya biya masa bashi ma ba za su iya biya maka ba wallahi. Kuma kana nan kana tara musu. Saboda ka yi aikin Allah, a ciyar, a ba da abinci, infaki, musamman ma haka abinci ta fi komai muhimmanci. A ba da abinci, a ba da magani, musamman yanzu da kasan magani sai an siya, ba kamar irin na da ba jike-jike. Dole sai an je asibiti. Ka ba wa mutane abinci, ka ba su magani, ka biya musu su yi karatu. Ka je ku yi ta gasa. Na'am. Ya ce la yastawi minkum, ba za su yi daidai ba, minkum da gare ku, ban anfaqa min qabli al-fath, wanda ya fitar da dukiyarsa ya bayar saboda Allah kafin Fathu Makka. Sahabbai yan farko farko kenan, wanda suka riga shiga, wanda kafin a yi Fathu Makka, to ba za su yi daidai da wanda sai bayan an yi Fathu Makka suka yi ba. Wannan sun zo daga baya, wanda suka yi kafin Fathu Makka sun fi wanda suka yi bayan Fathu Makka lada a gurin Allah. Wato manyan sahabbai ba za ka haɗa su da sahabban da sai daga baya suka shiga musulunci ba, kamar irin su Khalid. Abin da ya jawo ma kenan, wato Khalid ibn al-Walid daga baya musulunta. To sai suka yi yar sa'in sa da shi da Abdurrahman ibn Auf. Shi kuma Abdurrahman su ne as-sabiqun al-awwal, yana cikin goman da aka yi wa albashi. Sai ɗan faɗi magana, ina ganin kamar don kun riga mu shiga musulunci, kuna da 'yan kwanaki haka kuna daga mana hanci. Magana ta dawo ga umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi musu ba daɗi. Ce ku ƙyale mu wannan sahabban nawa. Ce ya ce ko ya ce su Khalid din wanda suka musulunta daga baya, ya ce da za su ciyar da girman dutsen Uhudu na gwal, bai kai mudu ɗaya na sahabbai ɗan farko farko ba. Dutsen Uhudu fa, wannan zallar gwal su dinga ɗiba suna sadaka, suna infaki, a tafi yaƙi, a waye, to bai kai a ce sahabbai irin su Abdurrahman ibn Auf, irin wannan layin nasu, ce ka ɗauko kofi ɗaya na dawa ko shinkafa ka bayar saboda Allah. Haka manzo Allah ya ce. To haka kuma su sahabban gaba ɗaya, yana magana akan wasu sahabbai da za su zo daga Yaman, sai ina yaban su, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, sun fi mu? Ya ce a, ya ce ai ko za su ci da dutsen Uhudu ko babban dutse na dukiya, ba za su kai abin da kuka yi ba. Wanda suka zo bayan sahabbai ba za su taɓa kamo sahabbai ba. Ba gani bari kuma mu da muka zo daga ƙarshe, shekara wajen 1400. Wanda ya riga, wanda ya gaba ya gaba. Tilka ummatun qad khalat. Sun riga sun yi rige, sun riga mu. Dan abin da suka yi kaɗan ya fi namu komai yawansa. Saboda shi fa su fa a sahabbai fa, mutum sai ya je ya leburanci na wuni, ya samo kuɗin, zo ya kawo ci a baya saboda Allah. Ko ya ɗan ɗauki abin da zai ci a cikinsa ya ba da ragowa. Suna yin haka. Wanda ba shi da shi sai ya leburanci, ko ɗaukar ruwa, ko ɗaukar ƙasa, ko wani abu makamancin haka. Samu ɗan kuɗin sai zo ya bayar. Wani ma ba kuɗin za a ba shi ba, abinci. Kai wani ma dabino ne za a ƙirga maka. Duk guga ɗaya na ruwa dabino ɗaya. Sai na Ali ya yi wannan dakon. Wata mace yake ɗauko ruwa. Duk guga ɗaya dabino ɗaya. Sai na Ali kuma ka san sirikin manzon Allah ne, kuma uban Hassan da Usaini ne. Ga kuma shi da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya yi leburanci. Amma muna nan ba za mu yi leburanci ba saboda ka yi digiri ko ka yi HND ko ka yi wace tsiya, kana nan kana ai har yanzu ban samu aiki ba. Ka ƙi fita ka je ka yi aikin ƙasa. Haka ne mana. Ai bai samu aiki ba. Wa ya hana ka aiki? Kai ka hana kanka. Ai wannan ka fita za ka samu aiki.
Samu wani baro mana ka zuba ɗata. Eh? Bayan rainawa ake yi. La wani yaro da na gan shi ɗazu ma muka gaisa. Gasa shi ya sai babur irin lifan ɗin nan mai kyau. Almajiri da wanki ki. Gas da shi. Ya ce ya aka yi? Ce ai yanzu ya faɗi wani gari da yake ci can nake. Ce kaya nake kaiwa nake sayarwa. Ya yi gaba. Wallahi almajiri ne a unguwan nan yake wanki wanka wanki. Ɗazun nan ya zo ya gaishe ni. To bai girman kai ba. Da shi malam. Ya ba mai sai sheƙi. Ana faɗa ne don wasu, akwai wanda sun yi da wannan shegen girman kan. Za su yi aiki na kashi ba sai su ce sai sun samu aikin gwamnati. Ba hujja wallahi. Ba za ka ce ai gwamnati bata baka aiki ba, bare ka ce Allah bai baka aiki ba, ruwan Allah. Akwai wanda kai ke gani ya fi ƙarfin yi a daidaita sahu. Ni nan na gani, a kaina ma na gani, ni ne zan masa hanya ma. Ya ji shafe ni, yana da dangantaka da ni. Zan sa da zai fi samu masa a daidaita sahu, sai ya ƙi. A daidaita sahun nan fa sai ga mutum ya yi gida, ya yi aure da 'ya'yansa, ina ci da su. Ya fi mai albashi. To albashin sai kayi digiri fa ake baka 40,000 a wata. Ba za a baka 50,000 ba. Amma mai a daidaita sahu a sati sai ya haɗa 50,000. Haka ne ko ba haka ba? Haka ya fi mai digiri. Kana can kana ƙarya wajen shirme. Allah ya sauka. Yace to sun fi wa'annan daraja min alladhina anfaqu min ba'du. Wato wannan sun yi infaki kuma sun yi yaƙi saboda Allah. Wannan kuma sai daga bayan Fatuhu Makka sannan suka yi infaƙin suka yi yaƙi. To wanda suka yi kafin fatu sun fi wanda suka yi bayan fatu. Amma wa kullum wa'ada Allahu al-husna. Dukkaninsu Allah ya musu wa'adi, ya musu alƙawari na al-husna, aljanna. Sabon annabi za su shiga aljanna. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana. To kun ji fa. Wane ne zai ba wa Allah rance? Rancen kuma kyakkyawa. Fa yudha'ifahu lahu. Zai ninka masa. Ba zai bashi daidai wa daida ba, daidai misalin abin da a'a. In tashi biyan sa zai ninka masa. Sannan walahu ajrun karim. Sannan yana da ajali, wato lada kuma mai girma, shine a bashi aljanna. Allah ka samu dace. Mu'minat. Ay uzkur yawma. Ka ambaci ranar da za ka ga muminai maza da muminai mata, mazansu da matansu kenan. Yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Saboda a wannan rana, rana da kiyama ake nufi, ba irin duniya ba ne da za a ce ai gari ya waye, gari ya waye, haske ya zo. Saboda ranar kiyama an tashi rana daga aiki, ta tashi, sannan wanda za a yi taron na alkiyama tun farko an tashi ta daga aiki, da wata da rana da taurari. Kaga daman in ta taho ne da gabas ake samun alfijir, haskensa yana ƙaruwa, yana ƙaruwa kuma har gari ya waye, kaga mutane komai ana gani, har kuma ranar ta fito a ganta komai da komai haske. Ba ranar kiyama babu rana, babu wata, ba taurari.
To da wani hasken za a yi amfani kenan? To a ran nan taral mu'minina, za ka ga mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim, wato hasken su da Allah ya ba su ne masa biyayya, hasken imani yana tafiya a gabansu, haka a dama da su, kuma suna roƙon Allah ya cika musu haskensu, ya zama na ko'ina ya mamaye su. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, haka Allah ya ce ko? Wato ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, haka yake a cikin suratul Tahrim. Tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Na'am, haka ne ko? Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu, sai ce me? Nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim. Kaji dai kaman a nan kuma yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ba waghfir lana, wag maimakon waga, gafir ba shi, waghfir lana, kai mana gafara, ka cika mana hasken mu a gare mu, kai mana gafara. Ni sai nake jin kamar ɗan murya a nan, kamar ana ɗan hams, yana ɗan ɗaukar hankali na kan. Kun fahimta ko? To ranar alƙiyama muminai a cikin hasken su za su dinga tafiya, shi zai haska musu gabansu da bayan da dama da su, har ma da hagunsu. A nan an faɗi dama ɗin, amma a can an ce Allah ya zai ce Allah ya cika mana hasken mu a gare. Kuma ana suna tafan nan ana musu albishir, ana cewa bushra kumul yau, ku dai yau, ku muminai maza da mata, albishirinku ya tabbata a gare ku. Albishirinku menene abin albishir ɗin? Jannatun, za ku samu aljannatai da yawa, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suke gudana ƙarƙashin waɗannan aljannatai, khalidina fiha, kuma in kun shiga kuna masu dawwama a cikin waɗannan aljannatai. Suna tafi kafin su shiga aljanna ana gaya musu wannan hasken shine zai haska musu har su shiga aljanna, shine zai dinga nuna musu hanya har shiga aljanna. Allahumma ja'alna min zalika. Wannan kuwa a ce ka samu aljanna, ka shiga aljanna, za ka dawo ciki, huwal fawzul azim, shine ainihin rabo wanda ke mai girma. Allah ya ba mu. Wannan ɓangaren mumine kenan, suna cikin haske sakamakon aikinsu. Yawma yaqulul munafiquna, ka ambaci ranar da munafiƙai maza wal munafiqatu da kuma munafiƙai mata za su dinga cewa lillazina amanu, suna faɗa ga wanda suka yi imani, ga muminai. Suna cewa saboda su muminai sun samu hasken su, ko ina haske suke gani, amma munafiƙai ba hasken su ya dume duk saboda babu imani. Sai su dinga cewa unzuruna, ku saurara, ku saurara mana, ku saurare mu, ku tsumaye mu, naqtabis min nurikum, mu ɗan ɗosana daga hasken ku, ku ɗan san mana hasken mu ɗosana, ku ba mu kunna a jikin naku. Ƙila sai a ce da su munafiqan nan, irji'u wara'akum, ku koma baya, kamar ana musu istihza'i kenan, ku koma baya, faltamisu nuran, ku je ku nemo haske. Kaga watakila za su yi tsammanin za su samu. Sun koma bayan garin su nemo hasken, wa duriba bainahum bisurin, sai a sanya wata ƙatuwar katanga tsakanin muminai da munafiƙai.
Ta yadda ma ba za su ƙara samun ma yadda za su je gurinsu ba, bare su tambaye su hasken. Wannan katanga shine sur, lahu babun, yana da ƙofa, yana da ƙofar shiga. Baɗinuhu fihi rahma. Daga cikin, ka san ita ƙofa akwai wajenta akwai cikinta ko? To daga cikin fihi rahma, akwai rahama. To nan ne ɓangaren da su mumine suke. In an yi nan haka aljanna za ta fi. Wa zahiruhu, bayan kuwa, min qibalihi al'azab, a nan a ɓangaren azaba yake, a nan ɓangaren azaba yake. Ba dama su tsallaka inda mumine suke. Malaman tafsiri wasu suna cewa shine katangar la'araf. Ashab an shiga tsakaninsu da wannan katanga. Kun gane ko? Su munafiƙai ne. Ba ma wanda imaninsu da aikin sayi'a su yayi daidai wa daida ba. Su wannan ai ba ma ba a sa su a ɓangaren munafiƙai ba. Shi munafiƙi ai ba shi da wata hasana. Hasanarsa ta ƙare. Kuna ji ko? Yunadunahum, sai su dinga kiransu, su ‘yan wuta, su munafiƙai suna kiran mu ne. Alam nakum ma'akum, da wani da wani ba tare muke ba ne? Ba tare muke zuwa masallaci ana sallah da mu, ake azumi da mu, ake kaza, ake kaza, har ana karantun Qur'ani, in za a je jihadi ma muna zuwa ba. Qalu, sai mu'mini su ce, bala, haka ne, tare muke a duniya. Walakin nakum, sai dai fa ku ba kamar mu ba ne. Ku dai fatantum anfusakum, kun fitinci kawukan ku da munafunci. Kun sa nifaƙa a cikin rawukan ku. Nifaƙa ku ba za ta tsirar da ku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ayyukan munafiƙai, alamomin munafiƙai uku ko? Idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khana. In kana wa'annan ka zama munafiki tammi. Allah ya kiyaye mu. Sai dai ku kun fitinci kanku da munafunci, wata rabbastum, kuma kuna zaman sauraron bala'i da musiba ga muminai. Zaman da ake ana tare ɗin fa, amma kunnensu a buɗe yake, suna ta so su ji wani abu na musiba ya sami ɗan uwa muminai. Ai kun gane ko? Wartabtum, kuma kun yi kokwanto, ba imani tabbatacce, kuna sa ƙafa kuna dawo da ita, kaman ku musulunta sosai, kaman ku dawo, saboda me? Kokwanto. Wa garratkumul amani, kuma buruka sun ruɗe ku. Burin cewa ai za ma ai kaza ne, ai akwai sauran lokaci, bari mu sare da lokaci kaza, ai za a yi kaza ne, za a yi kaza, za a yi kaza. Hatta ja amrullahi, wannan buri yana ta ruɗarka, yana ta ruɗarka, har lamarin Allah ya zo, shine me? Mutuwa. Baka samu kai abin da ya kamata ka yi ba. Wa gharrakum billahi al-garur. Al-garur nan shedan kenan. Shedan kuma ya ruɗe ku, ya hana ku bin Allah. Allah kiyaye mu sharrin shedan. Fal yawma, to a yau fa, la yu'khadhu minkum fidyatun, ba za a karɓi fansa da gare ku ba. Wato ba wanda zai zo ya ce ga wannan a ƙyale shi, ba beli, ba fansar kai. Da a duniya ne za ku ce ku fanshi kanku, to a lahira ne Allah ba abin da zai da abin da kake da shi. Wala min alladhina kafaru, haka kafirai ma tsantsa su ma ba za a karɓi fansar su ba. Da munafikai da kafirai duk ba za a karɓi fansar su ba. Ma'awakumun nar,